Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Da alama Tinubu ya ji zazzafin gargaɗin da aka yi masa, dan Bello ya zama gwarzon shekara a yayin da ake zagin J-Town. Ga dukkan alamu, saƙon 'yan Najeriya ya fara isa inda ake so ya je. Domin kuwa yau aka tashi da saƙon Ambasada Shehu Malami, wakilin ƙasashen Afirka a hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta duniya baki ɗaya, inda yake aika zazzafin gargaɗi ga shugaban ƙasa da sauran mahukuntan ƙasar game da halin da ake ciki na zanga-zanga da tauye haƙƙin 'yan ƙasar da ake yi.
Ambassador Dr. Malami Shehu Ma'aji, on behalf of International Human Rights Commission, I'm sending this a very serious warning, a very serious warning to the leaders of Nigeria, to the National Assembly, and to the President himself, Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu. The situation that is happening in Nigeria is a very, very serious situation. Something very serious must be done. This youth and the people of Nigeria are demanding their own right. They are demanding their own human right. And besides, they are also demanding their constitutional human right. That is the most serious aspect of it. Something very serious must be done. I repeat, I'm sending the warning on behalf of International Human Rights Commission. This warning is to the President of the Federal Republic of Nigeria, to the National Assembly. Be careful about the situation that is happening in Nigeria. I strongly advise the president himself. Call the youth, address the nation, listen to them, and listen to their demand, and must attend to their demand. There are so many issues. Try to do one or two that will make Nigeria to transform in a better way. But it is a really very serious issue. The International Human Rights Commission are watching and waiting for what the government of Nigeria are going to do on this situation. Thank you very much. Thank you very much.
Jarumi Ibrahim Mai Shinku ya fito ya nuna jin daɗinsa game da wannan jawabi, game da jan hankalin 'yan uwa game da yadda ake gudanar da zanga-zangar. Cikin kalamai masu daɗi, ba kamar yadda Aminu J Town ya yi ba da ya jawo kansa zagi.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan na ga mai girma Dr. Ambassador Shehu Malami Ma'aji ya yi magana akan an ba shi saƙo daga Human Rights cewar ya jawa shugaban ƙasa hankali da kunne, ba wai ya ba shi shawara ba. Suna gargaɗi ga shugaban ƙasar Najeriya da 'yan majalisu akan lallai su biya wa mutanen Najeriya buƙatarsu da suke nema a wurinsu. To ba wani abu ba ne, alhamdulillahi, ina son in sanar da cewar abin ya yi nisa, ya kai ga wasu ƙasashe ko wasu manyan mutane a duniya da kuma ƙungiyoyi na duniya na cewar a faɗi cewar shugaban ƙasa ya mana abin da muke da buƙata. To wannan ba wani abu ne, jawo hankali nake yi akan mutane da muke fita wannan zanga-zangan, muke ɓata ƙasanmu, muna ɓaɓɓalla abubuwa abin da bai kamata ba. Abu na biyu, muna ɗibar kayan jama'a wanda ba su da haƙƙi a cikin wannan al'amarin. Ba daidai ba ne, wannan ma ba zai ban mu zauna lafiya ɗin ba. Zaluncin da mu muka ba zai bari mu zauna lafiya ba. Don haka ina jan hankalinmu domin Allah, tunda har wasu ƙasashe suka fara jin kokenmu, suna gargaɗi ga shugaban ƙasa, ba wai suna jan hankalinsa ba. A'a, muna warning ɗinka akan ka yi wa 'yan Najeriya abin da suke da buƙata a wannan lokacin. So ina ganin Wannan ya ishe mu, domin Allah mu daina lalata ƙasarmu, wanda in ma mun fasa da kuɗin ƙasar za a ƙara ɗiba a ce za a gyara, to ka shiga gidanka ka ɓata. Ina jan hankali mu zauna lafiya. Allah ka ba Najeriya zaman lafiya, Allah ka taimaki Najeriya da dukkan duniya baki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Na gode.
Da ya sa yanzu ko minti nawa.
Wata yarinya ma abociyar TikTok ma ta yi wani jawabi mai taɓa zuciya da ya ɗauki hankali kan irin halin kuncin rayuwar da ake ciki a ƙasar da kuma yadda ake fatattaka su don sun fito bayyana damuwarsu.
Dan Allah ina son ku saurare ni, in kun gama saurara ta sai ku yanke hukunci. Ni ƙararramar yarinya ce, duka duka shekara ta 25. Na taso a babban gida, gidan da kowa zai gwagwarmayan faɗi tashi wa kansa, ka ci da kanka, ka sha da kanka. Tunda mahaifina ya kwanta jinya, sai dai shekara 5 yana jinya. Shekara na 6 Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Mun yi gwagwarmaya sosai kafin ya rasu, wajen magani, asibiti da abubuwa da dama. Shekara ta 6 da gama secondary school, amma har yanzu ban samu na ci gaba ba. Kullum ana gwagwarmaya, ya za a samu abin da za a ci, wa zai yi tunanin karatu a wannan yanayi? Akwai hanyoyi da dama da mace za ta yi ta samu kuɗi, amma masu albarka ne kuɗin? Yana da albarka ko babu? Ya zama dole ne wannan bidiyon. Ba ni da lafiya. In kun lura, akwai huciyar zazzaɓi bakina. Ba ni da lafiya. Irina irina 'ya'yan talakawa. Gwanda-gwanda ni ma in aka duba rayuwar wani. Muna cikin yanayi, muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa. Shugabanninmu sun tara biliyoyi wanda ko generation ɗinsu na 10 ne za su ci ba tare da sun yi talauci ba. Wai shin aibu ne don mun fito mun nuna cewa muna jin yunwa? Ba mu ce fa wani ya wadata mu ba, ba mu ce ku ba mu jari ba. Ku sassauta abubuwa kawai mu samu abinci. Amma hakan ya ci tura. Constitution ne ta ba da dama a ku fito ku yi zaɓe, mu zaɓe ku, sa'annan ku yi mana aiki. Still kuma the same constitution ne ta ba mu dama in ba ku yi abin da ya mana ba, mu fito mu nuna. Mun fito mun nuna, wasu an kashe su, wasu sun jigata, wasu kuma suna gidan prison. Kuna so ku ce kun gwammace mun ci gaba da karuwanci da akan ku bar mana abubuwa ya sauƙi? Ko kuma kuna so mu ci gaba da sace-sace a yayin da hukuma suke kama mu suke kai mu gidan yari? Tunda muka fara lamarin zanga-zanga, babu wani mai kuɗi ko kuma babba da kuka ga ɗansa a ciki. Shi fa talaka ba shi da matsala. Babban matsalan talaka shine ya ci abinci. Idan har za ku ba mu abinci, shi kenan komai ku je ku ɗauka mun bar muku. To amma matsala, abincin ma ya kasa samuwa. Ɗan uwanmu ɗan Maiduguri, kawai don yaro ya ga yaro ƙanƙani ya yi abin da bai dace ba. A tunaninsa, in ya ci gaba da zama haka, ɓacin zai fi. Hakan ya sa ya je ya kai masa ziyara, ya ɗau naira 50,000 ya bayar. Wannan 50,000 ɗin za a iya maida shi makaranta ko kuma za a iya siya masa abinci a gida. Hakan ya sa jami'an tsaro suka kama shi. A tunaninsu suna ganin hakan da ya yi zai ƙara ba wa sha'awa wani ya ƙara aikata abin da yaron nan ya aikata. Ba fa komai muke buƙata ba a rayuwar nan. A bar mu mu ci abinci. Ilimin ma kar mu yi, komai ma kar mu yi. Amma mu ci abinci kawai shi muka roƙa a gurin shugabanninmu. Hakan ya zama aibu? An kama mutane da dama, wasu an kai su prison. Na san dai a doka, kafin a kama mutum, sai an gan shi da wani abin ta'addanci ko kuma an gan shi ya aikata. Amma yanzu a'a, jami'an tsaro ko baka yi komai ba za su kama ka su ɗaura maka laifin da dole sai ka ansa ka yi. Idan baka ansa ba, wasu su dake ka, wasu kuma su sa ka dole sai ka amsa. The same thing da ya faru da Alhaji Haruna Ningi. An samu wani ɗan sandan da ya dake shi har hannunsa sai da ya karkace saboda ya ƙi ya amsa laifin da aka ɗaura masa. Wai meye kuke so da mu ne a ƙasar nan? Damuwan mu mu ci abinci. Abincin ma ya gagara? Akwai iri na iri na 'ya'yan talakawa. Jinya nake sai da na yi zazzaɓi tun bayan da muka gama wannan protest ɗin. Har yau ban da lafiya, gashi nan shaida kuna gani a bakina.
Amma ko paracetamol ban sha ba. Ko kun san ran da za a fita zanga-zanga mai na ci? Kunun garin masara aka dama, ko siga babu, haka na sha na fita. To ai gwara ni ma na sha kunun. Akwai iri na miliyan nawa wanda ba su ci komai ba suka fita. Sun fita ba su ci komai ba. An watsa musu tiyagas, wasu kuma sun mutu. Hakan kuma duk da haka kuna ɗora mana laifi. Ina da samun kira da yawa akan ina sukar gwamnati.
A yayin da ake wannan, shi ko Dan Bello, wannan mazaunin ƙasar China kuma mai wasan barkwanci a dandalin TikTok, ya zama abin yabo a shafukan sada zumunta bisa ga wata ɓoyayyar gaskiya da ya bankaɗo game da shugaban ƙasar, inda ake taibansa da wallafa hotunansa, inda a wata majiyar ma ake cewa jami'an tsaro na neman sa domin ya yi ƙarin bayani.
Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tulumbu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Oando. Sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Agip a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17, kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tulumbu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai, sai tacewa domin cire fetur, diesel da sauransu. Maimakon a tace man a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba za ta iya tace man da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekara ta 2011, babban kamfanin mai na Malta Enemed ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tulumbu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tulumbu da taimakon Adewale Tinubu Jr. Wale tare da iyalan Tinubu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Oando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙaƙa bayanan. Iyalan Tinubu sun mallaki kamfanin Oando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Agip. Yanzu kuma ya karɓi aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku ruɗe ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tinubu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karɓa aro a shekara ta 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban ƙasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya ƙaru. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihun ku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku. Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai ƙasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man, ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal. Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala. To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tulumbu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani, sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala? Ku rubuta mu a comment section.
Wallahi shi yasa nake alfahari da kasancewa ɗan jihar Kano. Domin ko mu kaɗai ne a kaf Najeriya muka fito a 2023 muka nuna wa duniya cewa mun waye, muna da wanda muke so, muka fito muka zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In ba ɗan jihar Kano ba, wanda ya iya irin wannan jarumtar. A kaf 36 states ɗin da muke da su a Najeriya, mu kaɗai ne, ba alfahari ba, ko ma alfaharin ne, ina alfahari da kasancewa ɗan Kano. Yanzu dai gashi nan muna gani, a ce wai common Jigawa, Katsina, Zamfara da irin Kaduna nan, a ce ko alkunya ba za su ba da ba su zaɓe shi, suka je suka zaɓi wani Balabulu. Yanzu gashi nan dai kuna kallo yanda ake safaran mai, duk wannan wahalar da ake yi, mutum ɗaya ya mallake rijiyoyin da ake haƙo mai guda 17, shi zai haƙo, shi zai tace, shi zai fitar da shi, shi ya je a kamfaninsa ne a can aka fitar, sannan a ƙara siyo mana shi da kuɗinmu a zo a siya. Rainin wayo iri-iri. Kuma har yanzu fa ba wani ɗan APC tun daga kan 'yan yangu-yangu da na saman da ya fito ya ce abin da ɗan Bello ya ce ƙarya ne. To alhamdulillah, iya haka ma.
Kun ga yanzu a 2027 ba sai mun zo mun ce muku ga ɗan takarar da za ku zaɓa ba, in dai kuna da hankali. Abu uku fa talaka yake so a nan yanzu: ya dawo da tallafin mai, ya buɗe boda, ya dawo da tallafin dala. Mu kai ya mana ma komai, ba ma son wani abu wallahi. Iya haka ya ƙyale mu, mu ya ishe mu ya gama.
Gwarzon shekara, best of zanga-zanga. Kaga matasa ne suka fito zanga-zanga. Dan Bello bai kasance ya zo wajen zanga-zanga ba, amma shine yayi zanga-zangar zanga-zanga. Me dalili na cewa Dan Bello shine yayi zanga-zanga zanga-zanga? Dukkanin zanga-zanga da muke a Najeriya akwai wani kulli da mu 'yan Najeriya muka kasa sani ko mu warware. Shi ko da ya kasance dan Najeriya ne amma mazaunin China ne, kuma shugaban malamai na Turai na Afirka, domin malami ne a ƙasar China yana karantarwa. Shi kadai ne ya natsi yayi bincike akan Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Ya gano babban dalilin da yasa aka cire subsidy, ya gano babban dalilin da yasa kuma shugaban ƙasa ba zai mai da subsidy ba. Ba kowa ba ne yayi wannan jarumtar sai Dan Bello. Idan ya kasance yana taɓa shugabanka ko wani ɗan siyasa da kake kallon kai mabiyin shi ne, to idan ka ji Dan Bello ya faɗa abu kan shi, idan kai bincike zaka tabbatar da gaskiya ne. Dan Bello shine mutum na ɗaya da yayi binciken da 'yan jaridar duniya suka kasa bincikowa. Dan Bello shine mutum ɗaya wanda ya ƙara wayarwa da 'yan Najeriya kai akan babban ƙudurin Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar mu kenan. Dan Bello, kayi namijin ƙoƙari, na baka best of this year. Na baka best of this year a wannan shekarar, na baka award Dan Bello. Dukkanin wanda ya fuskanci bayani na kuma ya fuskanci wane ne Dan Bello akan bayanin da ya na matatar man Ahmad Bola Tinubu da kamfanin rijiyoyin man Ahmad Bola Tinubu, ya danna mana don a comment section.
Alfarma ta farko a cikin wannan kafa ta TikTok, don Allah a taimaka a tura wa ɗan Bello wannan saƙon domin ya san da cewa muna jinsa kuma muna goyon bayansa. Ɗan Bello mai ilimin da yake amfana sa ya amfani wani nasa. Dalilin abin da isa manyan ƙasanmu ba sa so su ba mu ilimi kenan, saboda kar ƙwaƙwalwarmu ta buɗe ta waye mu san me duniya take ciki kamar ɗan Bello. Ɗan Bello, ilimin ka ya ne maka amfani, mu ma kuma ya ne mana amfani. Saboda haka ba abin da za mu ce da iyayenka da suka ɗaure maka gindi ka samu cikakken ilimi face mu ce Ubangiji ya Allah ya raba ka da su lafiya. Idan kuma sun mutu, Ubangiji ya Allah ka ji kansu da rahama, domin haihuwarka ta ne mana amfani kuma kai ma ta ne maka amfani. Domin me? Domin duk wata hanya da za mu gane me duniya take ciki kana nuna mana ba tare da karya doka ba. Saboda haka ba abin da za mu ce da kai ɗan Bello sai godiya. Ubangiji ya Allah ya saka maka da alkhairi. Mai hankali kadai shi yake gane karatunka. Ɗan Bello na kowa, godiya muke, mun gode. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san cewa ɗan Bello yana burge shi, dan Allah ka rubuta mun comment a cikin comment ɗina, ko na zagi ne ko kuma ka rubuta mun nema yana burge ni. Na gode.
Wala'ala gargaɗin da aka yi wa Tinubu ya isa kunnensa, inda aka jiyo shi yana rarrashin 'yan ƙasar daga baya bayan ya jawabin da ya tunzura al'umma. Da fatan Allah ya ba mu shugabanni na gari.
To fa a har yanzu Baba Bola T ya juwu ya zaga a wajen 'yan Najeriya, ya fito yana rarrashin su, yana ba su haƙuri cikin tattausan lafazi. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya Baba Bola T saki wani bidiyo a inda ya yi wa 'yan Najeriya bayanai. To wannan bidiyo da ya ɓata 'yan Najeriya rai da yawa, a inda suka ce bai yi magana akan abubuwan da suke damun talakawa ba. To kwatsam fa ilai imana lailin Baba Bola Ahmad T ɗazu ɗazun ne ya saki sabuwar bidiyo kamar yadda kuke gani.
Fellow Nigerians, this period may be hard on us, and there is no doubt that it's tough on us.
Zuwa ga 'yan Najeriya.
But I urge you all to look beyond the present temporary pains and aim at the larger picture. All our good and helpful plans are in the works.
A inda ya ce, ya ku 'yan Najeriya, na san da cewa yanzu wani lokaci ne matsananci a tattare da ku. Ina roƙonku da ku kalli sakamakon da muke so mu cimma kafin a cimma gaci sai an sha wuya. Wannan wahala za ta zame mana daɗi nan gaba. Muna tabbatar muku da cewa gwamnatinmu tana aiki, kuma plans da kuma ayyukan da muka yi suna kan aiki, muna ganin nasara. Ku kwantar da hankalinku, nan da wani ɗan lokaci kaɗan za ku fara ganin sakamako. Ya ƙara da cewa na yi muku alƙawari da cewa fa za a fita daga cikin wannan matsanancin hali, kuma ku da hanku idan an fita za ku gani da idanuwanku. Sai na cika muku alƙawarin da na ɗauka na tabbatar da cewa ilimi bai fi ƙarfin kowa a Najeriya, babu talaka ba mai kuɗi. A ƙarshe rufe bidiyon da cewa na muku alƙawari da cewa muna fita daga cikin duhu ne a halin yanzu muna faɗa cikin haske.
I assure you, my fellow countrymen and women, that we are exiting the darkness to enter a new and glorious dawn. Now,
To babban abin tambaya a nan shine, shin rarrashin Baba Bola T da kuma bayanansa ya ratsa zuciyarku ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.